بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, 12 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 1 ga watan 3 shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya dai mun tsaya ne akan umarni da Allah ya ba manzonsa sallallahu alaihi wasallam na ya riƙa yin shawara, kuma ya zama mai nemawa mabiya gafara da tausasa musu. Kuma mun ji siffar manzon Allah ce tausayawa al'umma. Ana ganewa? In dai kai mabiyin annabi ne, ka zama mai tausayawa mutane, kar ka zama mai kaushi. Iyalinka su gane kai mutum ne mai tausayi, domin idan ka mutu za a yi ta wata magana, ce kai wane ba rabo da gwani ba, wane akwai tausayi, duk azumi sai ya taimake mu. Kaga wannan shaida ce ko? Yanzu baka nan. Wane ba rabo da gwani ba, duk sallah sai ya taimake mu. Wane akwai zumunci, wane akwai kaza. Ko da ba za a fito a ce kai ba mutumin kirki ba ne, to amma dai kan abin yana nan a zukatan mutane cewa sun yarda lokacin rayuwarka dai baka da wani amfani gare su. Muna gane wannan ko? To wannan ya zamanto izina gare mu, ya zama haskawa gare mu. Koyi da sunnar annabi bata takaita a gemu ba, bata takaita a wando ba, har hatta koyi da halayensa. Muna gane wannan ko? Koyi da halayen manzon Allah na tausayi da tausayawa da jin kai da jin kai. Allah da kansa ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Ba dan wata rahama da tausayi da Allah ya halicce ka akai ba, wanda wannan yasa ka tausaya musu. Da ka kasance fazzan ghalizal qalbi, mai kaushin rai, mai zafi, lam faddu min hawlika, kowa sai ya fashe ya baka wuri. To kaji. Da haka mun ji al'amarin shura. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul. Bismillah. Wa ma kana li nabiyyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Sai ya ce,
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Wannan aya za ta karantar da mu algululu laysa min sha'anin nabiyyi. Algulul laysa min sha'anin nabiyyi. Ha'inci ba halin manzon Allah ba ne. Muna ganewa? Ha'inci, farɗe, fince, coge ba halin manzon Allah ba ne. Wannan yana da kyau kowa ya san haka. Kuma matuƙar al'umman nan ba za ta daina coge ba, matuƙar al'umman nan ba za ta daina ha'inci ba, yana da kama da wahala mu zauna lafiya. Sai dai a yi ta yi wa juna mai ƙarya. Kaji, wa ma kana li nabiyyin an yaqul. Bai dace ba, bai kamata ba, bai yi daidai ga wani annabi ba ya yi gululu. Gulul shine ha'inci. A tara dukiya al'umma, ka je ka ɗau wani abu a ciki ka yi amfani da shi kai. Ana ganewa? Asalin gulul ana samun sa ne a cikin ganima. An tara dukiyar ganima mai yawa, sai ka ga wani abu ya burge ka, sai ka ɗauka. Yanzu ka yi gululi, ka yi ha'inci, ba a raba ba, ka sa hannu ka mai ka ɗauka. Kuma ko da abinci ne za a ci, idan aka aje ba a ce kowa ya ci ba, kai kada ka fara ci. Kuma za ka ga bai daga cikin ladabi. An fahimta ko? Yawwa. To amma kuma a wannan gaba, idan mutum ya matsu, yana buƙaci a ƙoƙari a sallame shi saboda kada yunwa ta kai shi ya yi abin da ba daidai ba. To Allah ta'ala a cikin wannan aya ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagul. Bai halatta ba, baya kamata ga wani annabi ya yi ha'inci. Idan ka duba riwaya ta Abdullahi dan Abbas, ta wanda Mujahid ya samo ta hanyarsa da dai sauran masu fassara, suka ce abin da ake nufi ma yambagi li nabiyyin an yakhuna, bai dace a ga wani annabi a same shi da ha'inci ba, ba halayya annabawa ba ne. Ana ganewa? A ce ga annabin Allah kuma amma yana ha'inci, a'a, ba dai annabin Allah. Eh, akwai wani ɗan ƙaramin littafi da ake koya ma yara a makaranta. Ana koya wa yara siffofin annabawa wanda ya wajaba a siffanta kowane annabi da shi. Na farko as-sidiqu, al-amana, at-tabligu, sai al-fitana. Duk wani annabi dole ka siffanta shi da wannan siffa huɗu. Wala yusafuna bi iddadiha, ba a siffanta su da kishiyan wannan. Kowane annabi zaka siffanta shi da as-sidiqu, gaskiya. Dole ka yadda dukkan annabawa masu gaskiya ne. Ana ganewa? Al'amana, kowane annabi mai amana ne, shine al'amana. Eh, as-sidiqu, al'amana, sai at-tabligu, isarwa. Dole ka yadda kowane annabi ya isar da saƙon Allah, babu wanda ya tauye saƙon Allah. Shi yasa Allah ya sa mu shaida akan annabawan da suka wuce. Mu al'ummar Annabi Muhammad, mu ne za mu yi shaida kan annabawan baya sun isar da saƙon Allah. Eh, gaba ɗaya sun isar da saƙon Allah. Mun gane wannan, jama'a? Mu ne shaida a kansu. Mu kuma waye shaida a kanmu? Manzon mu Annabi Muhammad, shi zai ba da shaida a kanmu. Jama'a, mun fahimta? So don haka nan annabawa za ka siffanta su da waɗannan siffofi guda uku. Siffa ta farko as-sidiqu, ta biyu al'amana, ta uku at-tabligh, ta huɗu ita ce al-fitana. Al-fitana, kaifin basira. Kowane annabi mai kaifin basira ne. Ana ganewa? Duk ta inda ka bullo, annabin yana kallon ka. Duk yadda ka zo kar yake kallon ka, sai dai ya ƙyale ka, amma yana nan da kaifin basira. To ba a siffanta annabawa da kishiyan hudun nan, shine alkadhibu, alkhiyana, ha, alkitman, algafla. Alkadhibu, ƙarya, babu annabi mai ƙarya. Alkhiyana, ha'inci, ba annabi mai ha'inci, babu shi.
Ana ganewa? Sai kuma me? Alkitman, babu wani annabin da ya ɓoye saƙon Allah, babu shi. Sai algafla, daƙiƙanci, babu annabi daƙiƙi. Yawwa, a dai samu cikinmu. Eh, wani kai ta karatu ya kasa gane komi. An fahimta? Eh, a duniya bai gane komi ba, lahira bai gane komi ba. Amma annabin Allah ba a samun shi da wannan siffa ta mai siffa ta algafla, ita ce daƙiƙanci, rafkana. Eh, kaman ka ce dolanci. To ba a siffanta annabawa da wannan. Siffanta annabawa da ɗaya daga cikin siffofin nan kafirci ne, yana fidda mutum a musulunci. Riƙawa annabi kallon mai ha'inci. To bare manzon mu Annabi Muhammad. Inda kun ga yanzu wani ne ya kwanta barci, ya ce ya ga annabi a barci, annabi ya ba shi wani salati, shine Salatul Fati. Kenan annabi bai isar da saƙo ba, ga wani ya zo ya ƙarasa. Kaga al-yawma akmaltu lakum dinakum ta zama ba gaskiya ba kenan, ko ba haka ba? Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ta'ala ya ce a yau na cika maku addininku. Ma'anan akmaltu, cika irin wanda ya cika cif, ba zai wani abu ba zai shiga ba sai ya kori wanda ke ciki. Ya yi cikan da baya buƙatar ƙari. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'mata, wa raditu lakumul islama dinan. Daga ranar da Allah ya sauke wannan aya, babu wani abin da zaka kawo cikin musuluncin ne ya samu wurin shiga, babu shi, babu. Don haka wannan salatin ba salati ba ne mai kyau, salati ne dan sumogal, bai da asali, kuma ba girmama Allah aka yi ba, kuma ba girmama annabi aka yi ba a cikin wannan salatin. Kuma komin kyan salatin, da wanda aka karɓa daga annabi kai tsaye da bakinsa ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har zuwa ƙarshe, da shi da wannan wane ne yafi asali? Eh, da ɗan mafarki da ɗan kwatano, wanda shi na mafarki ne, tsallako shi aka yi, mafarkin ya iya zama haka, ya iya zama labari, amma wancan kai tsaye daga manzon Allah. Jama'a, mun gane wannan? Da haka a wannan musulunci babu wani salati wai shi Salatul Fatih, babu shi, babu shi. Wasu mutane ne suka ƙirƙiri ƙaryarsu kuma suke ci gaba da yaɗa ta, amma Salatul Fatih ba addini ba ne. Allah bai ce ayi ba, annabi bai ce ayi ba, ba addinin musulunci ba ne. Annabi ya isar da saƙo, annabawa gaba ɗaya kowa isar da saƙo, kuma ba sa buƙata a yi musu ƙari ko kaɗan a cikin saƙonsu. Jama'a, mun gane wannan ko? Ka tsaya kan abin da annabi ya tsaya a kai. Akwai salatin annabi, ka rabu da na Fati ka kama na annabi, ko ba haka ba? Ka tsaya kan na annabi. Babu wani abin da ya kai na annabi kyau bare ya fi shi, babu shi. Eh, babu. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon tsayawa akan addini. Don haka Abdullahi dan Abbas ya wannan fassara cewa ma yanbaghi li nabiyyin an yakhun, baya dacewa da wani annabi a samu annabin da ha'inci. A wata riwaya ta shi dan Abbas ya ce hadhihi al-aya, wannan aya da Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, nazalat fi qadhifatin hamra fuqidat yawm Badar. Ta sauka ne akan wani kyalle ko wani yadi ja wanda aka neme shi aka rasa a ranar yaƙin Badar. An tara kayan ganima, sai aka nemi wani jan zane ko jan kyalle, ko ina aka duba ba a gani ba. To bayan an gama bincike ba a ga wannan ɗan kyalle ba, yayi batan dabo. Faqala ba'dun nasi, sai wasu suka ce la'alla Rasulullahi akhadha, ta yi wa annabi ne ya ɗauka, ta yi wa annabi ne ya me ya ɗauka, annabi yana buƙatar shi ne sai ya ɗauka. Fa akthiru fi zalika. To sai magana tana ta yawo dan canca kwato haka, to ai ba a ga kaza ba, to ko dai annabi ne ya ɗauka, ana dai ta magana.
Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ayan nan: wa ma kana li nabiyyin an yaqul. Bai kamata ba ga wani annabi a same shi da ha'inci, domin ɗauka kaya cikin ganima ba a raba ba ha'inci ne. Wa man yaghlul, wanda yayi ha'inci, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da yayi ha'inci a ranar tashin alkiyama, zai zo da shi. Shine ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da yayi ha'inci. To kaga malamai suka ce wa hadhihi tabri'atul lahu salawatullahi wa salamuhu alaihi an jami'i wujuhil khiyana. Wannan wankewa ce ga manzon Allah, Allah ya wanke manzansa dangane da kowace irin fuska ta ha'inci, fi ada'il amana, a wajen ba da amana, wa qasamul ganima, da kuma raba ganima, wa gairi zalika, da wani haka. Allah ta'ala ya wanke manzon Allah cewa in dai annabi ne, maganar ha'inci baya ciki. Amma wanda ba annabi ba yana iya yin ha'inci. Kowane ne, komin malintarsa, komin shekarunsa, komin yadda kuke kyautata mai zato, shaidan yana iya nasara akan shi yayi ha'inci. Shi yasa ko menene za a yi, a bi shi keke da keke. Wanda yake buƙatar rubutu, a yi rubutu. Wanda yake buƙatar shaidu, a yi shaidu. Mun gane wannan ko? Yawwa. Yana daga cikin abubuwan da mutane suke yi, za a yi ma ƙwadugo sai ka ce a yi kawai, za a daidaita. A'a, a daidaita. A yi me? A daidaita. Karka ce ai kawai za a daidaita. A'a, ba haka ba ne. So don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bai kamata ba ga wani annabi ya ainihin yi ha'inci. Waman yaghlul, wanda yayi ha'inci, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da yayi ha'inci a kansa ranar tashin alkiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a cika wa kowace rai abin da ta aikata, wahum la yuzlamun, ba tare da an zalunci kowa ba. Wa hadha tahdidun shadidun wa wa'idun akid. Wannan jan kunne ne mai ƙarfi, alƙawari ne na narkon azaba mai tsananin gaske ga wanda zuciyarsa take raya masa yayi ha'inci. To kaji, kamar yadda aka samu daga manzon mu Annabi Muhammad, yace a'azamul ghululi inda Allahi, mafi girman ha'inci a wurin Allah, zira'un min al-ardi, a samu zira'i na ƙasa, zira'i na ƙasa. Wannan zira'i, tajiduna rajulaini jaraini fil ardi, ku samu mutane guda biyu suna matsayin maƙwabtaka a fili ko a gona. Fa idza tata'ahu tawaqahu min sab'i ardina ila yawmil qiyamah. Idan mutum ya ci filin abokinsa ko makwabcinsa na gona ko makwabcinsa na gida, ranar tashin alkiyama za a figo masa shi tun daga ƙasa ta bakwai a ɗora masa a kai. Ko da shibiru ne, shibiru sace zira, ana ganewa? Cin ƙafa ɗaya ko cin ƙafa biyu a filin gonan makwabcinka ko a filin gidan makwabcinka ko a kan hanyar unguwarku, idan ka ci fili, ranar lahira sai ka rena kanka. Ka san wasu mutane idan suka tashi sai su ɗauke filinsu gaba ɗaya. Duk wanda ya ɗauke filinsa cif cif, dole sai ya yi zalunci, domin yanzu zai riƙa amfani da hanya inda ba nashi ba, saboda ya riga ya ɗauke mai iya nashi. Za ka ga mutum ya ɗauke iya filinsa fa, amma sai ya yi rumfa a gaban gidansa. Wannan rumfan, to kana ciwa kanka wuta ne ranar tashin alƙiyama. Baya halatta ka zo kan titi ka yi rumfa.
ko ka yi shago ko ka aje baca, baya halatta. Shi yasa zaka ga hanyoyi sun matse a Abuja nan ko ina, ko mutum ya rasa inda zai wuce, mota ta rasa inda za ta bi. Ku daina biye wa 'yan kudu, mafiya yawa ba musulmai ba ne kuma ba su da addini. Amma kai musulmi ne kuma ka san wannan magana ta manzon Allah, me zai kai ka cin filin wani? To idan an hana mu cin taƙi ɗaya ko zira'i ɗaya, ina ga wanda yake cinye filin mutane a Abuja? Akwai waɗanda su sun iya rigima, idan suka samu kwafin takardarka a nan Abuja, sai a je a yi backdating, a mai da takardar baya ta nuna shi aka fara ba, ƙila ma a yi canje-canje. Yana da lauya, yana da alƙali, sun san abin da yake yi, sai ya ɗauki wannan takardar ya sayar. Wata rana da rigima ta taso, sai ya ce wa ɗan sandan nan, aikin nan fa ya taso, kuɗin nan da ka ci ran nan, to aikin ya taso, don haka zan rugo in fara kawo ƙara don ya zama ni na fi shi gaskiya. Ya san ba filin shi ba ne fa. Ba a yin haka a Abuja? Eh, da yawa mutane sun yi kuɗi da haka. Ba kowane mutumin da ya yi kuɗi ba ne ya kamata ya baka sha'awa. Akwai mutumin da ya yi kuɗi amma baya cikin kwanciyar hankali. Babu yadda za a yi ɗan adam hankalinsa ya kwanta da haram. Duk wanda ya ɗebi dukiyar al'umma ta haramun, za ka ga baya cikin kwanciyar hankali. Kai kana kallon yana hawa babban mota yana jin daɗi, a'a, da za ka duba zuciyarsa cikin tashin hankali yake. Fili ba naka ba, wani ya ɗauke filin shi, sai kuma ya riƙa zubo ruwa a filin makwabcinsa. Filinka 50 by 50, ka ɗauke abinka cif, sai kuma ka sako bututun ruwa a filin makwabcinka. Akwai adalci? Ka ɗauke filinka 50, ka ɗauke shi iya haka, ya nuna dole ɗan uwanka makwabcinka sai ka sa mai kwanan gidanka a cikin gidansa. Bi ma'ana kwanan gidanka sai ya yi inuwa a me? A gidansa. Ashe ya kamata in za ka yi gini ka ɗan bar wani abu, ko ƙafa 5 ko ƙafa 3, domin ka samu yin wasu abubuwa a cikin filinka ne ba tare da ka zalunci abokin zama ba. Jama'a, muna gane wannan? Amma da yawan mutane ba su san shari'ar fili ba, kowa yana yin abin da ya ga dama. Daga cikin abin da ya kawo bandit, 'yan bindiga, hada cinye hanyar kiwo ta Fulani. Da Fulani suna da hanyar kiwo ko ina a ƙasar nan ƙafa 50. Gwamnati ta ɗiban musu ƙafa 50. Wannan ƙafa 50 za su bi da shanunsu daga ƙarshen gona sai ƙafa 50 na hanyar makiyaya, sai kuma wata gonar. To sai mai wannan gona ya ba da cin hanci ya ɗiban mai ƙafa 25 ko 20. Wannan ma ya ba da cin hanci ga mai unguwa da sauransu, a ɗiban mai ƙafa 20. Yanzu an cinye ƙafa 40, hanyar shanu ta zama mai siririya. Daka idan an zo wucewa da shanu, sai su shiga gonan wannan, su shiga gonan wannan, sai rigima ta tashi tsakanin mai gona da mai kiwo. Yanzu wa ya fara zalunci? Ya za a yi kasan hanya ce? Da ku lura, ƙarshen iyakar gona za ka ga akwai wasu shuka da ake yi, su ke nuna mai iyakar gona. Za a shuka wani itace mai ɗaukan dogon lokaci. A yanzu wannan abin duk ya kau. Za ka je ka ga ana ta rigima. Wanda baya da gaskiya fa ya san baya da gaskiya. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce, kukan kawo mani shari'a, kuna zuwa wurina da shari'a, a wayi gari kun ɗauko shari'a kun zo kun same ni. Ta yiwu ɗayanku ya fi ɗaya baki, ya yi amfani da bakinsa ya danna abokin faɗansa. Muna ganewa? Ya yi amfani da baki da Allah ya bashi ya danna abokin faɗansa, ni kuma in bashi gaskiya. To ya sani wuta ce nake ɗiban masa. Ya sani ne wuta ce nake ɗiban masa. Ashe kaga ɗan adam ya faɗa wa kansa me? Ya faɗa wa kansa gaskiya. Wannan rigima fili a ƙauyuka ta ci rayuka ba iyaka, tsakanin me? Iyakar gona da iyakar gona. An kashe rayuka, kuma har yau babu wata doka tsayayya akan abin da ya shafi matsalar iyakan gona.
Abin da ake so yanzu, su Fulani a zo a yi musu shaguna, su ɗebi shanun su saka a cikin wata rumfa, suna siyo abinci a kasuwa suna ba su. Kuma wasu daga cikinmu na goyon bayan wannan, tunda 'yan kudu suke buƙata a yi haka. Idan aka yi hakan, za ka ga kamar mafita ce, amma ina mai tabbatar maka, in dai shanu sun kai shanu, yanzu Bafulatanin da yake da shanu guda 1000, abincin nawa zai ba su a rana su ƙoshi? Eh? Amma ya je da su daji, sun ci ciyawa, sun dawo a ƙoshe. Matsalar fa shine hanyar tafiya dajin kun cinye ta. Kuma wannan magana wallahi sai dai mutum ya ƙi Allah ya san haka ne. Duk wanda ya san daji, musamman wanda ya harkar farauta, ya san akwai labi nawa na shanu. Ko ba haka ba? Ko da dabbar daji aka biyo, in ta taka labi za ka ganta, kar za ka ganta, saboda labin ai fili ne, ɗan gajejjerun ciyawa za ka gani, amma fili ne. To kaji, jama'a mun gane wannan? So don haka cin fili bala'i ne, cin fili bala'i ne. Mafi yawan waɗanda suka fi cin filin mutane, mai unguwa, kaga sana'an mai unguwa, kaga sana'an dillanci, kaga sana'an wani hakimi, kaga sana'an wani alkali, waɗannan mutanen taro ne, majamu'a ce ta azzalumai, sai wanda Allah ya kiyaye. Sai wanda Allah ya kiyaye. Su yanki makabarta su sayar, su yanki filin ƙwallo su siyar. To kaji, wannan ita ce matsalar da wasu har yau suke zagin Malam Nasiru El Rufai a jihar Kaduna. Sakandiri ce ta gwamnati. Bari in baka misali da Government College a Kaduna wadda take wajenmu. Yana nan cikinta, waɗanda suka yanke ta su Sardauna ba su da hankali ne? Sai kai ne kake da hankali? Ba su san me suke ba. Makaranta ce da take da tafka tafkan hall guda uku. Examination hall guda nawa? Guda uku. Asalinta boarding ne. Gwamnatoci suka kasa ciyar da yara, sai aka cire ta daga boarding, sai aka maida ta me? Day. Duk da haka tana da fili a bayanta iya ganin idonka. Sai aka zo gwamnatocin da suka wuce, suka zo suka yanka, aka yi estate estate, wai Stephen Shekari Estate. Wani former governor da ya taɓa mutuwa, sai aka yi estate aka sa sunan shi. Ba muna ganewa? Wasu yankuna na makarantar an yanka already, an yi gidaje an sayar, gidajen mutane ne. An sayar. Wannan ya faru a yankin Zaria. A zo a tadda mutane sun yi gine-gine a filin primary school ko filin secondary school. Ka san da ko katangewa ba a yi, ana barin filin haka ne, sai kawai a kama yankan 50 by 50 ko 50 by 100. Malam Nasiru El Rufa'i da ya zo sai ya ce in dai fili na makaranta ne, a dawo makaranta, a rushe gidajen da aka yi a kai, a katange filin, a dawo makaranta da shi. Jama'a mun gane? Sai aka ce ya rushe gidajen mutane da wurin sana'ar mutane. Mafi yawa haka ake. Ba ma son gaskiya. Sannan misali, a garin nan ba kwa ganin ana yin go-slow? Me yake kawo go-slow? Gwamnati ta yi titi ƙafa 20 misali, wani ya ɗora tallan lemu a kai, wani ya ɗora tallan kaza. Jama'a muna ganewa? Dole shugaba sai ya yi kuskure, amma tsakani ga Allah, kowa ya je kasuwa ya kama shago, hanya a ƙyale wa mota, a ƙyale wa mutane su wuce. Bai yiwa wasu mutane su zo su mai da hanya kasuwarsu. A lokacin da kuka zo hanya kuka kasa sana'a, idan mai mashin ya zo a gaban ku zai zauna, shi ba idan mai mota ya zo a gaban shi zai zauna. Hanya ta cushe ko bata cushe ba? Ta cushe. Sai a samu mummunan go-slow. Yana daga cikin hanyoyin da ake samun go-slow a nan garin. Da ka kalla za ka ga wasu mutane ne suka zuba abin hawa ko suka zuba kayan sana'a a bisa hanya. Da garin nan ba a sa environmental suna kulawa, da ina mai tabbatar maka jikin masallacin nan sai wani ya zo ya kasa kaya a bangon masallacin nan.
Ana ganewa? Sai wani ya kasa kaya, ba daidai ba ne. Idan kana so ka kasa kaya, ka je ka kama rumfa daidai kuɗinka ka kasa kaya. Amma hanyar mutane haramun ne ka tare musu. Hatta sallah da muke ranar Juma'a mu yi shimfiɗa akan titi, kaga zalunci ne. Ba yadda za ka zo ku shimfiɗa kan titi. Idan musulman ne ku na ƙwarai, ku sai gida ku rushe ku ƙara masallaci mana. Amma bai yiwuwa ka zo ka kashe hanya, a je a ɗauko mara lafiya za a kai shi asibiti ka tara hanya. Ba daidai ba ne, kuma ba musulunci ba ne. To ba za a faɗa mana ba? A gaskiya ce mana. Eh, masallaci ɗan tsof kamar kabari, ba daidai ba ne. In za a yi abin da ya dace a yi, mu fitar da kuɗi mu sai fili wadace da za mu yi sallah. To amma ina, sai mu ci hanya. Haka muke yi. Allah ya ba mu iko mu gyara. Don haka idan aka samu shugaba wanda yake kawo gyara, al'umma zagin shi za ta yi, saboda al'umma ta ginu akan son rai. Duk wanda ya san Abuja kafin zuwan Nasiru El Rufa'i a misali, wallahi wani wajen ya gagara. Haka ne? In za mu gaya kanmu gaskiya fa. Amma ko ya zo ya share wurare, garin nan ya zama fayau, ga hanya na wai ya rusa mutane wuraren sana'a. Ƙarya ne, dama mutanen ba su da wurin sana'a. Zalunci suka yi, suka mamaye hanya ta al'umma. Babu inda musulunci ya ce ka je ka ɗau sana'a ka ka ɗora kan hanyar mutane da aka yi, gwamnati ta yi hanya don a wuce, kai kuma ka ɗora sana'a ka hana mutane wucewa. Kai ɗin azzalumi ne, kai ne azzalumi ɗin. Kuma in Allah ya kawo shugaba na ƙwarai ya kore ka, ya kyauta, ya ma samu lada. In ya kore ka ya bar wa mutane hanya, ya taimaka. Wannan ita ce gaskiya, ko muna so ko ba mu so, gaskiya sunanta me? Sunanta gaskiya. Yawwa, ka zo kan hanya ka toshe. A wannan garin akwai inda in magariba ta maka baka bin wurin. A nan garin kafin wancan zuwan wancan Malam Nasiru El Rufai, duk mun san wannan. Muna garin nan aka yi. Bari in baka misali, lokacin da yake gwamna, in ka san Maraban Jos, tsakanin titi da titi sai da wasu suka maida shi gidansu. Wani ya yi shago kuma a wurin yana da ɗaki, nan yake wuni, nan yake kwana. Hanya ta tsuke, sai ka zo kai minti 30, awa 1 kana gosulo. ‘Yan tirela azzalumai su zo su duba hanya su yi fakin, ai ta haɗari ana mutuwa saboda zalunci. To an rasa shugaba mai ƙwarin zuciya. Allah ya kawo wannan Nasiru El Rufai. Ka duba nan Tafa, ka duba Tafa, ya yi musu wurin fakin, hanya ta zama fayau. Maraba, sai ka wuce Maraba baka san ka zo Maraba ba. Ba haka ba ne? Amma ana zagin shi mugu ne. Wayanda ke zagin yau wai su ne fa. Kai da ka zo tsakiyar titi, tsakanin titi da titi ka kafa rumfa, ka kafa shago, kai baca, kana ma iskancinka a ciki. A sai da taba, a sai da wiwi, wuri ya zama wurin shaye-shaye da wurin iskanci. Ko ba haka ba? Sai aka ce to yanzu gashi gwamnati ta yi wurin fakin, ka je ka yi fakin, ka sake wa mutane hanya su yi mai su wuce. Idan ba an samu gwamnatin ƙwarai ba, waye zai iya fidda 'yan tirela daga kan hanya? Alhali zalunci ne abinda 'yan tirela suke yi da 'yan tanka. Wani ya zo ya aje motar shi a hanya ta wata guda tana fake a bisa titi saboda zalunci. Su raba titi gida biyu ko uku, su kwashe mafi yawa, al'umma ce ta ɗan karen wahala, ai ta gosulo ba a yi. Wannan ma zalunci ne, ba daidai ba ne. Wajibin hukumomi ne su ɗau mataki. Duk wanda zai yi fakin na babban mota ya sauka daga me? Daga kan hanya, ya sake wa mutane hanya su wuce. To duka dalilin zuwan wancan dai da ake zagi, Malam Nasiru El Rufai, ya zo ya mai da wannan gurin fayau, kowa yana wucewa cikin jin daɗi. To ba mu san haka. Wasu hanyoyi da kake wucewa yau cikin Kaduna, ai faɗi da su dalilin sa ne. Ba mu ce ba ya da kurakurai ba, amma shugaba sai ya tsaya tsayin daka. Ni ina son shugabancin namiji wanda in ya tashi abin da ya dace za a yi, ko da ran mutane zai ɓaci. Yanzu idan da ba a zagayawa ana koran mutane da tallace-tallacen nan fa da kake gani fa, wallahi garin nan ba zai shigo ba.
Wallahi ko ina wai ana hana mutane cin abinci. A'a, cin abinci yana da ka'ida, yana da tsari. Ba ma kyautawa go-slow ko ina mutum ya mai da titin gwamnati nashi. A fahimta, ka kalli wannan ɗan dandamalin da ake banda titi can an yi ga inda mai kafa zai bi, haka ne ko? Sai wani ya zo sa shago a wurin. Gwamnati da ta yi haka ba a san me ake ba, sai kai ka sa abin da ya dace. Duka wannan yana shiga ƙarƙashin babin cutar fili. Muna ganewa? Kada ka bari a je lahira ka ci filin wani, ko kana tura mai dattin gidanka, ko kana tura masa ruwan gidanka, ko kana tura masa wani abu. A bi ƙa'ida wajen yin gini. Musulunci ne ya zo da tsari. Idan za ka yi gini, ka ɗan saki wani abin da za ka sha iska, ka saki wani abin da za ka yi wa maƙwabcinka adalci. Kada a wayi gari kowa ya cinye hanya keke da keke. Ranar tashin alkiyama za a ɓaɓɓago maka shi tun daga ƙasa ta bakwai. Wallahi wannan magana tana bani tsoro, tana bani tsoro. Da fatan ƴan uwa za mu kiyaye. Wannan abin zai taimake mu. Ƙasashen da suke da doka, a nuno ma wata ƙasa kaga babu komai akan hanya, titi ne fayau, ba kowa a bisa hanya. Amma mu Najeriya fa kamar bola, kamar bola. Akwai wani layi a Suleja, wallahi sai ka rantse mota ba ta bi, sai dai idan mota ta zo kana horn, mai keken kura ya janye, mai wulbaro ya janye, mai okada ya matsa, in ka wuce su dawo. Kuma titi ne gwamnati ta yi mai faɗi, amma gaba ɗaya mutane sun zuba kayan sana'a a kai. Akwai adalci ga al'umma? Daidai ne? Kuma ba mu son gaskiya. Ni ina roƙon Allah, wannan ƙasar tamu, Allah ya kawo mana shugaba mai lafiyayyar zuciya wanda zai sa doka, dan babu abin da ke gyara ɗan adam sai doka. Idan kai ka zo ka ce za ka lallaɓa kowa dan kar ka saba da kowa, wannan munafurci ne, kuma zai lalata al'umma. Ba daidai ba ne kowa a mai yadda yake so. Ko gidanka ne ka ce kowa sai ka mai yadda yake so, wallahi sai gidan ya ƙwace maka. So don haka wannan shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan makwabta guda biyu wanda wani ya ɓantale wa ɗaya zira'i a filinsa, za a zo da shi ranar tashin alkiyama yana ainihin ɗauke da shi. Allah ta'ala ya tsare mu. Da yake ana magana ne akan gulul, an samu hadisi na Abi Humaidin As-Sa'idi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ista'mala, shi yake ba mu labari ya ce ista'mala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulan, Annabi yayi aiki da wani mutum min al-asdi, daga cikin asdawa, yuqalu lahu, ana ce masa Ibnul Lutubiya, sunan mutumin ne Ibnul Lutubiya. Ala sadaqati, Annabi yayi aiki da shi ne akan zakka, aikin karɓo zakka ko raba zakka. Faja'a, yana zuwa da zakka, shanu ne, tumaki ne, raƙuma ne, kayan gona, ya karɓo zakka mai yawa. Faƙala, ya ce haza lakum, ya ce ya Rasulallah, ka nan gaba ɗaya da shanu da raƙuma da tumaki gaba ɗaya naku ne na zakka. Haza lakum, wannan gaba ɗaya naku ne. Wa haza uhudiya ilayya, nan kuma da kaga ɗan kaɗan, shi kuma nawa ne, bani aka yi kyauta. An gane magana? Ga naku, ga nawa. Da uniform ɗin Annabi ya je aiki fa, kar ku manta. Rigar da Annabi ya bashi ya je da ita aiki, ba da ita ya je ba. Ya je da sunansa ne ko da sunan manzan Allah? Da sunan manzan Allah. Amma yanzu ya dawo yana cewa wannan ne naku, wannan kuma uhudiya ilayya. Mu ji kalmar uhudiya ilayya. Bai ce saraktuhu ba, bai ce na sata ba, cewa yayi an bani kyauta. To bari mu ji yadda aka kwashi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa wallazi, haka ne ko? Wato faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alal minbar. Wannan magana tashi ta sa Annabi ya hau minbari. Nan take Annabi ya hau bisa minbari, yana miƙewa akan minbari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma balul amili, me ya samu ɗan aikenmu, me ya faru da ɗan ƙwadagonmu, me ya faru da ma'aikacinmu?
Na ba'athuhu, mu muka aike shi, fa yaji'u, sai gashi ya dawo yana cewa hadha lakum, wannan naku ne, wa hadha uhdiya li, wannan kuma an bani kyauta ne. Fa halla jalasa fi baiti abihi wa ummihi, me yasa bai zauna gidan ubansa ba? Me yasa bai zauna gidan uwarsa ba? Ana ganewa ko? Fa yanzura, ya duba ya gani, ayuhuda ilaihi amla, za a kawo mai kyauta ko a'a? Da gidan babansa ya zauna, za a kawo masa? Kai da ka sa uniform na 'yan sanda ko ka sa riga alƙali, alƙali Fulani daga ƙauye suka kawo ma kyauta, kyautar zabbi da kaji da ƙwai. Alƙali ana kai mai kyautar zabbi da kaji da ƙwai. Ai ba su baka ba sai dan kana alƙali. Kaga duk wanda shari'a shi ta zo gabanka, dole ka tuna ka ci zabbi, ka ci kaji, ka ci ƙwai. Ƙwarai kuwa, ƙila ma an haɗa ma da ‘yar tunkiya. Ka ji karatun alƙali, kuma ka sani alƙali a nan birni kuma da yake ba a ba da ƙwan zabo, wasu abubuwa ake ba da koraye a jaka, ko idan sallah ta zo mutum ya aika wa alƙali da raguna guda 10, sai ya tura mai da sunan shi da ‘yan wata takarda. Yana mai murna da wannan season da aka shiga, ga raguna biyar nan kaɗan murtsike. To kaji, bayan kwana 2 sai ya bugo waya, ranka shi daɗe, na aiko raguna ban san ko sun zo ba, to muna godiya sa kaza kaza kaza, a gama. Ko ba haka ba? Gida dubu nawa ya tsallake masu jin yunwa bai ba su rago ba sai kai, ya kai alkali. Ɗan sanda, kuɗin da ake baka akan titi kyauta ce ko menene? Ni da ban sa riga 'yan sanda ba an bani. Ni da ban sa riga 'yan sanda ba an bani. Yaya? 'Yan sanda a ɗau kuɗi a bashi. Yanzu fa Allah ya kawo mu wani zamani. Haka zamanin yake. Duk abin da ya haɗa ku hulɗa da wani mutum, so yake ka bashi kuɗi. Ko da tambaya ka yi, ina ne gida kaza, to yana so in ya kai ka, ka ɗau kuɗi ka bashi. Haka muka koma. Komi namu menene? Kuɗi ne. To wannan mutum annabi ya tashi ransa ɓace, me yasa bai zauna gidan uwarsa ko gidan ubansa ba, ko ya gani ko aka masa kyauta? Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannunsa. La yati ahadun minkum minha bi shay, babu wanda zai zo da irin wannan dukiya da sunan an bashi kyauta, illa jaa bihi yawmal qiyamati ala raqabatihi. Ranar lahira za a rataya mai wannan dan marakin a wuya, za a rataya mai da kajin da komai a wuya, da an ganka an san ka zo da babban case. Wannan shine dan cin hanci a duniya, dan cin hanci. Yanzu don Allah, wanda ya zo karɓar zakka aka mai kyauta, shekara mai zuwa idan an ba da zakkan nan bata cika ba, yana da bakin magana? Dole ya ɗaga ƙafa. Duk abin da aka sako alfarma a ciki, sai rashin daidai ya shiga. Wannan shine asalin abin da ya lalata Najeriya. Asalin abin da ya lalata me? Najeriya. To kaji, malamin makaranta so yake ka bashi kuɗi, ɗan sanda so yake ka bashi kuɗi, soja so yake ka bashi kuɗi, mai gadin banki da ya ganka ya ruga da gudu ya buɗe ma ƙofa. Abu ne fa za ka taɓa da hannunka ya buɗe, amma sai rugo da gudu, "You are welcome, sir." Shi fa ba taimakonka yake ba, kuma ba aikin banki yake ba, a'a, banda albashinsa yana so ka bashi wani kuɗi. Jama'a, muna ganewa? Idan ka samu masu zama gidan abinci, waɗanda in za ka sai abinci su za su kawo maka, su kawo bill ka biya, bayan bill ɗin can fa suna so su ma ka biya su. Jama'a, muna ganewa? Wato rayuwarmu ta koma wani abu daban. Ba ka amfani da uniform na gwamnati ko ofishinka ka karɓi kyauta, Eh, ba ka yi. Ba ma ina gwamna, idan gwamna ya yi birthday, ya kake gani? Matar shugaban ƙasa da ta yi birthday, nawa aka tara? Birthday ta yi ko? An tara kuɗi ko? Ko ba tara ba? Eh, wa'inda suke rige-rigen ba da kuɗin nan masu neman kujerar minista ne da masu neman mukami. Ana ganewa? Amma ai ita ba fakira bace, ba miskina bace da zaka bata kuɗi. Amma mutane na rige-rigen me? Ba da kuɗi. Eh, rige-rige ake yi. To kaji, wato mafi yawan kyaututtuka da muke yi ba don Allah ake yi ba. Kyauta ce, roƙo da neman me? Da neman iri. Ana ganewa? Wato wani abu ya taɓa faruwa, na yi wani hasashe, wanda yake saba min sai ya ga wannan hasashen da ne kuma Allah ya tabbatar da shi ya zama haka. Wannan dace ne daga Ubangiji, ka hararo abu Allah ya sa ya zama haka. Ana ganewa? Ba wani iyawa ba ne. Masallaci ne aka gina, wanda ya gina masallacin mutum ne mai arziki, amma dai shi karan kansa Allah ya jarabce shi da muguwar rowa. Ana ganewa? Ya dai taimake ka kai, to babu wannan. Dukka direbobinsa da masu aiki ƙarƙashinsa kowa kuka yake da shi. Allah bai yi shi da taimako ba. A inda masallacin yake yana da fankacecen fili tare da masallacin, a jiki ya ballaye masallacin. Sai ya kawo raguna wajen guda 60 sai ya zuba a filin, suna zama ana gab da babbar sallah, lokacin la yake na ko lokacin nan na'ibi na, ni ne liman, na'ibi ya ce, "Kai liman, alhamdulillah, kaga bana za mu samu milayya." Ya ga raguna zube. Na ce mu shiga bata male ce, na ce kar ka sa rai a nan. Na ce kaga wannan da kake gani, ba fata nake mana ba, amma ba ni zaton akwai naka a nan. Don haka ka shafa wa kanka lafiya, wa'innan abubuwan na saba da su. A haba liman, yanzu a ce a rabar da raguna 60 sadaka amma ba a ba limamai ba. Na ce to shikenan, mu je zuwa. Ana nan sai a sa a ɗauki guda biyar. Ina ga lokacin nan ko gidan baban gida shugaban ƙasa ne, manyan mutane ake kaiwa gidansu girɗa girɗa, sai a ɗauki guda biyar 10 sai a kai can. Wallahi har ragunan nan suka ƙare ko ɗaya kai, sai da ya rage guda ɗaya ya kwanaki ya ce, "To liman, ina ga wannan ne naka, ni dai na fidda rai." Na ce, "Gafata malam, ka cire rai gaba ɗaya, ka huta ma zuciyarka." To yana kallo aka ɗauki ragon nan aka kai gidan wani. Jama'a, muna gane wannan? Me yasa na kawo mana wannan? Yanzu misali, idan taimako ne za a yi na wanda ba ya da shi ya ci abinci, masu sallah masallacin, ba wai limamai kaɗai ba, har sauran mamu. A wannan shekarar fa a GRA ne, ni ne liman a GRA. In na zo sallah asuba, zan zo azahar, sallah biyar nake zuwa daga nesa ina bayarwa, kuma in koma a ƙasa. Amma wata rana sai in kai wani lokaci ban ma samu abin da zan karya ba. To da jira suke kace su taimake ka. Aka zo za a yi sallah, ba mu da abin da za mu ci a gidajenmu a matsayinmu na masu ba da sallah. Ni da nake magana, sai da aka yi sallah na kai la'asar, ba maganan nama ba, shinkafar da zan dafa a gidana ban da shi, kuma babu wanda ya san ban da shi in ba ladan ba da muke tare. Jama'a, an gane wannan? Sai wani mutum ɗaya ya yi ta maza da ya yanka raguna biyu a gidansa, sai ya aiko min da fata. A'a, ai yayi ƙoƙari, tunda shi misali in ka auna wancan da wanda da wannan, wa ya fi ƙoƙari? Kuma ba dole ba ne ya bani naman shi, kuma ba dole ba ne ya bani ragon shi, ba dole. Taimako bai zama dole. Amma dai shi ne mai imanin ciki wanda ya yanka raguna biyu aiko man da fata. Bana nan, sanin yanayin da ake ciki, Ladan ya je lokacin fata tana tsada, ya sai da fatan nan, ya auni shinkafa da la'asar ya kai gidana a dafa. Wannan da ni ya faru. Waɗannan mutanen a GRA ne, baina ambasada da wani mai ake cewa sanata da waye, ba abin da za su yi maka. Haka zahum. Shi kuma mai da'awar addini yana da izzatun nafsi. Kada ka kuskura ka zo ka roƙi wani ya baka wani abu, kada ya baka, ya bakka, ubangijinka zai baka. Ana ganewa? Shi zai baka. Amma haka ya kamata. Misali, da a ce masallacin Yarbawa aka kai ka, to baka zama haka. Wannan shine bambancin kuma Yarbawa da 'yan arewa. A nan dai kam sun fi mu kabilanci kuma sun fi mu kirki. A to ba gaskiya bane? Jama'a, muna fahimta? Haka fa rayuwar take. Wannan mutum da ake gani shine wane, sai da aka kai lokacin da akwai ran da bai daɗe ba duka, ba a shekara 2 ba, kai ba a shekara 1 ba ma, aka zo ana taro, ina high table, yana can ƙasa, ni ne high table, kuma yana gani na cikin rufin asiri na zama, ba za su iya ma komi ba. Mutumin da baya ba da sadaka ya ce malamai su zo gidansa, malamai su zo gidansa za a yi ko menene, aka ɗauko kuɗin malamai za a ɗaura aure, wata yarinyar gidansa ba zawara za a aurar, aka aura, aka ba da kuɗin malamai. Na ɗauki kuɗin na ce a maida mai, ba a ba da kuɗin malamai. A ƙa'idar musulunci ba ku ɗaura aure a ba ku kuɗin malamai. Yau ahli sunna kusan haka, ku yi haƙuri. Ko ba haka ba? Ba a yi. Ba wani kuɗin malamai, za a ɗaura aure ne don Allah. In kana so ka taimaki liman, ka zaga ka taimake shi. Wani ya ce, kai da Allah ba mu kuɗin nan, irin waɗannan yara in suna zama limamai akwai matsala. Kuma ya amshi. So irin waɗannan abubuwa in suna nan a rayuwa za su ta zama maka mai darasi. Ka tsaya inda Allah ya aji ka, ka gani Allah zai kula da kai ko ba zai kula da kai ba. Mahama yakun. Kana sa ran wannan zai kyauta ce ba ta dan Allah ba. Ba ku gani idan sallah ta zo girɗa girɗa raguna, yanzu da azumin nan wani sai ya sa buhu 50 ko buhu 100 ya sa a kai gidan wani minista. Buhu 100, saboda yana neman cin hanci ne, ba kyauta ba ce. Kai ma da aka kawo mawa da baka ministan an kawo maka, cin hanci ne. Muna ganewa? Mutum ya ɗauki buhu 100 ko tirela kaza ya kai gidan wa, gidan minista ne. Gobe ya zo da fayil ɗin shi yana neman kwangila, a hana shi. Ɗan kashe mu raba ne. Kyauta ce ba ta dan Allah ba. Don haka in ka sa rigar sarki kana ɗan sanda ko soja ko alƙali, wani ya baka kyauta, ba kyauta yake baka ba, me yake baka? Cin hanci. Cin hanci. Mutane suna mantawa ne da Allah, sai su shigar da kansu cikin me? Rudani. Amma da za ku tsaya ga Allah za ku zauna lafiya. Babu wanda zai karɓi kyauta. Wani Balarabe a Saudiya, wani ɗan sanda daga nesan guri ya yi mana jagora har muka zo wani wuri mai nisa, ya kai mu da ƙafarsa. Cikinmu muka ce ya kamata mu ɗan bashi wani abu, ya wahala. Aka haɗa riyal 20 20, mu da yawa, aka haɗa mai aka bashi. Ya ce ina, haram, haram alaik, haram. Ce shi ya zauna ne li khidmati hujjaj baitullah, yana wa mahajjata hidima ne, kuma gwamnati tana bashi ratib, tana bashi albashi. Wallahi bai karɓa ba. Ɗan sandan Najeriya ka bashi kuɗi ya tsallake? Eh, in ma baka bashi ba zai matse ka su fito. Jama'a, ba haka ba ne? Su kun ga ya kamata mu faɗa kanmu gaskiya. Wannan annabi ya aika ya karɓo zakka ne, Ibn Lutubiya. Sai ya ce ga zakkarku na kawo, kuma wannan kyauta aka bani. Annabi ran shi ya ɓaci, ya tashi ya ce me yasa bai zauna gidan ubansa ba ko gidan uwarsa a kawo mai kyautar? Sai da muka bashi aiki ya fake da aikin mu sannan ya je aka bashi kyauta. Kenan idan ka shiga wani kayan sarki ba za ka karɓi kyauta ba, ko ba haka ba? Idan kana alƙali kar ka karɓi kyauta, ko daga wane ne. Wani ba zai nuna ma cin hanci ya baka ba fa. Hatta malamai ana ba su kyauta. Wata kyautar fa da ake ba malamai ba kyauta ba ce, cin hanci ne, ko ba haka ba? Malamai Magana ta saboda Allah, in fa ana faɗan gaskiya, ita akan kowa take fa, ba kan ɗan sanda kaɗai ba, da malamai. Akwai kyautar da kyauta ce mutum ya baka, kyauta ce. Akwai mutane da suke da halin girma, an gane wannan ai, a rayuwarsu suna da halin girma, suna taimakon na ƙasa da su. Akwai mutumin da na sani sama da shekara 20, wani ana ce masa Injiniya Aminu Tijjani, tsohon ma'aikacin Nitel. Ni ban san wani mutum ba da yake da taimako da ƙaramin da matsakaicin ƙarfi, amma Allah ya bashi zuciyar taimako irin bawan Allah. Kuma karka ce kowane mutum, idan aka ce Asabar Lahadi zai dawo weekend, za a ga mutane cike a gidansa. Idan ya kira ka gefe kai da shi a ɗaki, zai ce kada ka mun ƙarya, kawai faɗa mun gaskiya, me matsalarka? Wata lalura ce kake fama da ita ko kawai yau da gobe ce? In ka ce yau da gobe ce, sai ya ɗan ƙirga 5,000 ya baka. A wancan lokacin ai ba ƙaramin magana ba. Sai ya ƙirga 5,000, kaga ka faɗi gaskiya, ka ci halal, kuma shi ma ka gaya mai gaskiya. Idan kuma ka ce rashin lafiya ne, sai ya ce nawa ne, sai ya biya kuɗin. Ni kuma aiki na tare da shi na koyi mai da yara. Wallahi har kunya nake ji wata ya ƙare a bani kuɗi, saboda albashin kafin wata ya ƙare ya ma kyautar albashin ka ninki 10 ko fiye da haka kafin wata ya ƙare. Kuma idan zai baka wani abu, sai ya fita a gida cikin ƴaƴan, sai je can hanya jira ka, sai dai ga koya bullo a gaban ka, ka ba an je hoshi. Haka Allah ya shi, insan karim. Jama'a, muna gane wannan? Insan ne karim. To mutane haka za ka yi mu'amala da su, kaga irin wannan, kaga wa, kaga irin wannan, ba irin wanda ba za ka gani ba. To akwai kyautar da ka san kyauta aka baka irin haka, amma misali an baka kyauta dan wani abu da ake so ka yi, to kaga nan matsala ce, ya koma me? Cin hanci. Cin hanci, ko liman ne yayi, ko ladan ne yayi, ko malami ne yayi, ko ɗan sanda ne yayi, ko soja ne yayi, ko dattijo ne yayi, ko yaro ne, cin hanci sunansa me? Iyaka take da shi. Yasa nan Annabi ya ga corruption zai shigo cikin gwamnatinsa, cikin al'ummarsa, Annabi ya tashi ya nuna ɓacin ransa. Lokacin Umar ɗan Abdulaziz, akwai wani da ake ce mishi Yazid ibn al-Muhallab, ɗan babban gida ne, sai ya bashi gwamna. Yazid ibn al-Muhallab aka zo aka samai har ofishinsa na gwamna, aka mai kyauta. Labari ya zo wa headquarter, Umar ɗan Abdulaziz ya ji labarin gwamnansa ya karɓi hadiya, sai ya rubuta mai takarda da letan nan ta iso ka zo gurina. Yana isowa wajen khalifa ya ce, "Assalamu alaika ya amiral muminin." Ya ce, "Wa alaikum salam, a ƙabiltal hadiya? Da gaske ne labarin da na ji kana gwamna na amma kyauta ka karɓa?" Ya ce, "Ya amiral muminin," ce ba bayani na tambaye ka ba, a ƙabiltal hadiya, ka karɓi kyauta? Kala ya ce, "Na'am, na karɓa." Sai ce, "Wallahi innaka lasariqun, na rantse da Allah kai dai ɓarawo ne." Nan take kwaɓe shi daga gwamna, yasa aka kulle shi. A yanzu nawa minista yake karɓa kyauta? Nawa gwamna yake karɓa kyauta? Nawa ciyaman yake karɓa kyauta? Nawa shugabannin 'yan sanda? Idan aka kawo DPO gari, 'yan bola su taru su je su gaida shi, su kai mai abin da za su kai mai. 'Yan kasuwa su taru su je su gaida shi, su kai mai abin da za su kai mai. Wato suna tare shi kafin ya zo, "Mu ne 'yan kasuwa, mun zo ne mu gaida kai, mu kawo maka visit." Wani abu ne sunan shi visit. Idan aka zo visit, sai a dunkulo wani abu a sa ƙasan tebiri. Don haka za ka gan shi da ƙaton ciki,